Fa a yanzu haka dai bayan kammala zanga-zanga a tarayyar Najeriya, Tinubu ya sake aika saƙon roƙon haƙuri ga 'yan Najeriya, inda ya ce don Allah su ƙara haƙuri, kamar yadda shafin jaridar BBC Hausa ya wallafa a shafinsa na sada zumuntar Facebook, inda yake cewa shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya sake yin roƙo ga 'yan ƙasar su ƙara yi wa gwamnatin sa haƙuri, inda ya ce sauƙi na nan tafe a cewarsa. Kazalika shugaban ya sake yin jawabi ne ga 'yan Najeriya a wani tsohon bidiyo da aka sake wallafawa a shafinsa na X na ranar Laraba, bayan jawabin da ya yi a ranar Lahadi a ƙoƙarin lallashin masu zanga-zanga ya sha suka daga ɓangarori da dama. A cikin bidiyon shugaban ya nanata cewa yana sane da ƙuncin rayuwa da 'yan Najeriya suka shiga sakamakon janye tallafin man fetur da gwamnatinsa ta yi. Wannan bidiyo da shafin shugaban ƙasar ya sake wallafawa ana ganin wani yunƙuri ne na ci gaba da baiwa jama'a haƙuri sanadiyar halin da al'ummar ke ciki. 'Yan Najeriya da dama ne suka fantsama a tituna da biranen ƙasar domin zanga-zangar tsadar rayuwa, inda wasansu da dama ke kira ga shugaban ya dawo da tallafin cire man fetur da suka ce ya jefa su cikin mawuyacin hali na tsadar rayuwa. Amma a cikin bidiyon shugaba Tinubu ya ce yana sane da wahalar da 'yan Najeriya ke ciki, tare da nanata cewa wahala ce ta ɗan ƙanƙanin lokaci. Wannan lokacin zai iya zama wani mai wahala a gare mu, amma ina so mu yi hangen gaba a cikin wahalar da muke a ciki da kuma la'akari da babbar manufar. Mun yi tsare-tsare masu kyau kuma na san za su yi aiki, in ji shugaba Tinubu. Sai dai shugaban ya amince cewa tsare-tsaren da gwamnatin ke ɗauka kan ƙara wa 'yan Najeriya raɗaɗin janye tallafin man fetur, amma ya ce ya yi imanin matakan da gwamnatin ke ɗauka za su magance matsalolin tattalin arziki da Najeriya ke ciki, inda ya ce ina roƙonku ku yi haƙuri tare da imanin cewa za mu iya da kuma damuwar da muke nunawa kan buƙatunku za mu fita daga cikin wannan ƙangin, kuma saboda matakan da muke ɗauka Najeriya za ta samu ci gaba da kuma more makomarta, a cewar shugaba Tinubu. Mutane da dama ne suka rasa rayukansu a wasu jihohin Najeriya, musamman ma yankin arewacin Najeriya, sakamakon zanga-zangar da wasu 'yan ƙasar suka gudanar ta kwanaki 10 da suka fara daga ranar 1 ga watan Agusta. Tashin hankali a zanga-zangar ya kai ga saka dokar hana fita a wasu jihohin. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka haɗa kawunan mu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.